A cikin shirin za ku ji cewa an buƙaci tabbatar da matakan da suka dace wurin bunƙasa cinikayya tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka. Bayan haka za ku ji cewa wato majalisar dokoki a ƙasar Kamaru ta gudanar da wani taro akan kasafin kuɗin ƙasar. Muna kuma ɗauki da tattaunawa da wani masanin tattalin arziki, Ibrahim Aminu, akan ɗage dokar nan da ta hana sayarwa 'yan kasuwa masu shigowa da kayan masarufi a Najeriya don bunƙasa noma a cikin gida. Kamar kowane daren ranar Litinin, yau ma muna ɗauke da rahoto na musamman akan takaddama kan sanadiyar mutuwar ko kuma mutuwar ɗalibin makarantar nan na Al'azhar da ke garin Zaria, wanda ya ɓarke tsakanin wato makarantar da kuma iyayen ɗalibin. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna dai sun tabbatar da kama wasu mahukuntan makarantar, kuma ana ci gaba da bincike. Akwai kuma wato yau ba za mu iya kawo muku labaran wasanni ba, amma yanzu ga Hawa da ci gaban labaran duniya.
Jama'a masu sauraron da labaran, mai karantawa Hawa Sharif. A yau Litinin sojojin Isra'ila sun kai hare-hare ta sama har sama da 300 a kan zirin Gaza. Duk da cewa jami'an Amurka sun ce Washington na ba Isra'ilan shawarar jinkirta kai hari ta ƙasa da take shirin kaiwa kan yankin da Hamas ke iko da shi domin ba da dama ga tattaunawa da ake na neman a saki waɗanda Hamas ɗin ta yi garkuwa da su sama da 200. Ya zuwa yanzu dai mutum biyu ne kacal Hamas ɗin ta sako a makon jiya, wata Ba'amurkiya da ɗiyarta, bayan tattaunawar da aka yi ta hannun ƙasar Qatar. Amurka dai na ta aiki tare da abokan hulɗa a yankin Gabas da Tsakiya a ƙoƙarin da take na ganin an sake sako wasu, haƙar da har yanzu ta kasa cimma ruwa. Ana ganin mai yiwuwa ne kai hari ta ƙasa ya ƙara dagula duk wata tattaunawa da ake yi na ganin an sako waɗanda ke tsare a hannun Hamas da ake kyautata zaton suna tsare ne ta hanyoyin da ke ƙarƙashin ƙasa. Ministan tattalin arzikin ƙasar Argentina ya lashe zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar. Bayan ƙirga kusan dukkan ƙuri'un da aka kada a zaɓen na jiya Lahadi, Sergio Massa ya lashe kashi 36 daga cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Babban ɗan takarar masu sassaucin ra'ayi Javier Milei, da masu sharhin siyasa suka zaton zai kasance a gaba-gaba, ya sha da kashi 30 ne daga cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Masu sharhin akan al'amuran siyasa tun da farko sun yi hasashen cewa Massa ba zai taɓuka wani abin kirki ba a zaɓen na jiya Lahadi saboda hauhawar farashin kayayyaki da ƙasar ta riƙa gani wanda ya kai har kashi 140, alhalin yana ministan tattalin arzikin ƙasar. A yau Litinin ne lauyoyin wata mata da 'yan sandan ƙasar Kenya suka kashe mata miji bayan ya tsere makamu a ƙasar shi, wanda ɗan jaridar ƙasar Pakistan ne, suka ce ta shigar da ƙarar 'yan sandan a gaban kuliya. Arshad Sharif, wadda rikakken mai caccakar sojin Pakistan ne kuma ɗan ganin kashinin tsohon shugaban Pakistan Imran Khan, ya rasu ne bayan da 'yan sandan Kenya suka buɗe wuta akan motar shi a daidai wani wurin tsaye da motoci a Nairobi, babban birnin ƙasar, a watan Oktobar shekarar da ta gabata. Javeria Siddiq, ɗaya daga cikin matan marigayi Sharif, ta shaidawa kamfanin dillancin labaru na AFP a Islamabad a makon jiya cewa za ta shigar da ƙara. Lauyan nata ya tabbatar a yau Litinin cewa tuni har an shigar da karar a gaban babbar kotu ƙasar Kenya, shekara guda bayan kisan marigayin da aka yi cikin dare. To, ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ma'aikatar harkokin wajen Beijing ta sanar a yau Litinin cewa shugaba Gustavo Petro na Colombia zai ziyarci ƙasar China a wannan makon, alamar da ke nuna shugaban mai ra'ayin riƙau na neman ƙarfafa dangantaka da ƙasa ta biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya. Shugaba Petro zai kai ziyara ƙasar China ne bisa gayyatar shugaba Xi Jinping daga kwanakin Talata zuwa Alhamis, kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China Hua Chunying ya sanar. Shugaban na Colombia ya ce zai gana da shugaba Xi a ranar Laraba. Shugabannin biyu za su tattauna irin cigaban da aka samu a aikin gina titin dogo da ake yi a birnin Bogota da wani kamfanin ƙasar China ke kula da shi. A yau Litinin ne ma'aikatar harkokin wajen China ta kara da bayyana cewa dangantaka tsakanin China da Colombia na kara armashi, inda dangantaka ta fara haifar da ɗa mai ido na ci gaba ga al'ummomin wato ga al'ummomin ƙasashen biyu. A ƙarshe, a yau Litinin ne mataimakin firaministan ƙasar Denmark, wanda kuma shine ministan Tattalin arzikin ƙasar Jakob Ellemann-Jensen ya bayyana cewa zai yi ritaya daga siyasa a nan take. Ministan tsaron ƙasar Troels Lund Poulsen shine aka bayyana zai maye gurbin Jakob Ellemann. Ellemann dai ya kwashe wata guda ba shi da lafiya tun bayan da wani gwajin asibiti a farkon wannan shekarar. Goyon bayan da jam'iyyar Liberal ke da shi ya yi kasawar wars, inda gwamnatin haɗakar ƙasar ta Denmark a yanzu ta bige da ƙanƙanin rinjaye a majalisar wakilan ƙasar mai mambobi 179. Wani mai sharhi kan harkokin siyasa, Jiyar Cordoba, ya shaidawa kamfanin labaran Reuters game da Poulsen, inda ya ce akwai kyakkyawan yaƙinin zai iya samar da daidaito a jam'iyyar da zai kai ta ga wato da zai sa ta kai labari a gwamnatance.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, bari mu fara buɗe taskar rahotanninmu daga birnin Accra. A yayin da cibiyar haɗaɗar kasuwanci ta ƙasashen Afirka, wato AfCFTA, mai helkwata a ƙasar Ghana, da ke da wato take da kyawawan manufofi na bunƙasa cinikayya tsakanin ƙasashen nahiyar. An yi kira ga tabbatar da ƙwararren matakan kaucewa take haƙƙoƙi na 'yan kasuwa da kasuwancinsu. Mataimakin shugaban ƙasar Ghana Dr. Mahmud Bawumia shine waɗannan kalaman a wurin buɗe wani taron shekaru biyu-biyu da ake yi akan kare 'yancin bil'adama a wato nahiyar Afirka, wanda cibiyar kare haƙƙin bil'adama a nahiyar Afirka ce ta shirya. Ga dai Ridwan Abbas da ƙarin bayani a wannan rahoto da ya haɗa mana.
Mr. Ziyad Hamud ya ce ƙungiyar ta dukufa bisa gano matsaloli da ke addaban kasuwanci cikin nahiyar tare da haɗe kwararan dabaru da shugabanni a bagen kamfanoni masu zaman kansu da na jama'a faɗin Afirka ta Yamma. Taron zai buɗe wa shugabannin hanya su yi nazarin irin ƙalubale da ake fuskanta da kuma nasarorin iza bunƙasar yunkurin ci gaban tattalin arzikin nahiyar gaba, ya ce.
In the midst of a global uncertainty and as the region goes through a period of socio-economic
A tsakanin ƙoƙari da ake yi na daidaita lamarin duniya, yayin kuma da nahiyar Afirka ta shiga hali na rashin daidaito halin rayuwa da tattalin arziki, akwai buƙatar Afirka ta Yamma ta tashi ta farfado da nahiyar har ma da haɗewar tattalin arzikinsu ta yin amfani da ƙa'idodin tireda da ke akwai a fuskar nahiyar da kuma ƙasa da ƙasa. Da farko da shugaban na sashen tireda da kayan aiki a hukumar jigilan kayan na ƙasar Ghana, Furada Saidu Datti, wadda ya yi magana a madadin babban jami'an zartarwa Benedicta Bismarck, ya ce:
Realize that around the world, economies that have thrived
Za ku fahimci cewar duk tattalin arzikin da ke naso faɗin duniya sun samu ne ta tabbatar da tafiyar kaya, ayyuka da mutane ta bakin iyakoki tare da tabbatar da sun isa masaukinsu da aka nufa lafiya. Akan haka, duk wani abu da ya danganci cinikayya ko kasuwanci cikin nahiyar, muna buƙatar inganta fagen sufuri, kawar da iyakoki da kuma kawo ƙarshen duk wani abu da ke zama karan tsaye ga ingantar takarar masana'antu.
In the wake of the AfCFTA, this has become more essential.
Ya ce a wannan kaulin na amfani da AfCFTA, wannan ya ƙara zama a'ala yayin da Afirka ke canjawa ta cimma muhimmin yanki na motsinta, su ne kuwa gina matu, ƙirƙirowa da yada dokoki ta bakin iyakoki tare da ƙarfafa masana'antu su yi amfani da takarkari a matsayin duniya.
This collaboration has also
Ya ce wannan fahimta ya kuma taimaka wurin hada shugabanni daga dukkan kungiyoyi don su taimaka waye kai da ba da kwarin gwiwa akan lamurra da sun ka danganci tireda a nahiyar. Sai dai wannan duk na bukatan ƙarin haske. Akan haka na tuntuɓi Abdulrahman ɗan Tasalla domin ya fayyace min.
Karfin Afirka, ko a ce ƙarfin Ghana, ya saya da yawanci kan African private sector development. So aikin government ya kasance aiki ɗaya ne kawai, su yi create.
Enabling environment wannan da dai shawa zuwa private sector dai attract su su zo su invest cikin wannan given sector da government ke son ya develop. Ga Continental Free Trade Areas, sai ga Borderless Alliance kuma. A taƙaice, ana so a promote lot of export, wasu yawancin export da ya kawo na amfani.
Ridwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
A gaida Ridwan Abbas da wannan rahoto. Rikicin hada-hadar kuɗi ya faɗa majalisar dokokin ƙasar Kamaru ya kuma nuna gaggawar aiwatar da tsauraran sauye-sauyen harkokin mulki da na kuɗi domin tabbatar da gaskiya da riƙon amana na gudanar da kuɗaɗen jama'a, da ci gaba da bincike da tantancewa da kwamitin wucin gadi zai yi kuma zai zama muhimmi wajen gano tushen matsalolin ta samar da ingantacciyar mafita. Maimunatu Sadu na ɗauki da ƙarin bayani a kan wannan rahoto.
Matsalolin kuɗi da ake fuskanta a halin yanzu a majalisar dokokin ƙasar Kamaru suna da alaƙa da matsalolin da aka fuskanta a baya dangane da faɗan dabo da kuɗaɗen suka yi na kusan sefa biliyan 22 a cikin shekaru 2012, 2022 har zuwa 2023, da cibiyar bincike ta majalisar ta gano basussukan da suka kai kusan sefa biliyan 22 ɗin. Sakamakon haka, ɗan majalisa a jam'iyyar adawa ta SDF na gabashin Wouri, Jean-Michel Nintcheu, ya buƙaci a yi dalla-dalla a majalisar.
Pouvez-vous décliner à la représentation nationale?
Da fatan za a gabatar mana da kasafin kuɗi na majalisar na shekara 2021 da jerin nau'ukan ayyukan da asusun majalisar ya fidda sakamakon babi na 94, da kuma jerin waɗanda suka ci gajiyar da kuma kuɗaɗen da aka fidda saboda su.
Ainsi que les montants mis à leur disposition.
Haka zalika, shugaban jam'iyyar PCRN kuma ɗan majalisar Yon Ekele Cabral Libii ya yi bayani ne da kakkausar murya.
Vous avez ouvert un audit sur ce que vous nous avez amené ici.
A koda yaushe kuna karanto mana kasafin kuɗi na kowace shekara, yaya aka tsara, yadda aka yi tsarin gudanar da ayyuka. Kun san cewa ana fuskantar matsaloli, amma kun zauna kun yi kasake.
Pas possible, vous vous gobergez là-bas comme des ogres.
Kuma sanin cewa majalisa tana fuskantar matsaloli daban-daban kamar tarin matsayi, rashin bin ka'idoji wajen bayar da kwangila ga gwamnati, da ƙarin albashi ga wasu ba bisa ka'ida ba kuma ba tare da izini ba. Sai dai ministan kuɗi Louis Paul Motaze ya yi bayani ne kamar haka.
Il faut qu'il y ait des chapitres.
Ya kamata ku gane cewa akwai ƙudurori ga waɗanda ba za a iya a sanya su a wasu matsayi na musamman ba. Akwai ƙudurori biyu: na farko zuba hannun jari, na biyu gudanarwa.
Un pour le fonctionnement, chapitre 65.
Dangane da matsalolin da suka yawaita a majalisar dokoki ne shugaban majalisar Cavaye Yeguie Djibril ya ɗau matakin kafa kwamitin wucin gadi da ke da alhakin tantance harkokin gudanarwa da harkokin kuɗi na majalisar ƙarƙashin jagorancin Theophile Bahoro, ɗaya daga cikin mataimakin shugaban kwamitin gudanarwa na majalisar dokokin. Manufar kwamitin aiwatar da bincike, sai dai a ƙarshen wannan tantancewar ana buƙatar shawara ga wannan kwamitin dangane da hanyoyi da za a bi don magance matsaloli. Sai dai kasafin wannan shekara ta 2023 ya kai sefa biliyan 29.9. Kasafin ya karu har idan aka kwatanta da na shekara da ta gabata. Maimunatu Sado, sashin Hausa na Muryar Amurka, daga Duwala a ƙasar Kamaru.
A gaida Maimunatu Sado da wannan rahoto. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga tattaunawa da wakilin Sani Sha'ibu Malumfashi ya yi da wani masanin tattalin arziki, wato Aminu Ibrahim kenan, akan ɗage dokan nan da wato gwamnatin Bola Tinubu ta yi wanda ya haramta wa ainihin masu kasuwanci da suke shigowa da kayan abinci a Najeriya. Ga abin da mai sharhin yake faɗi game da inganci ko kuma rashin ingancin haka.
Farko dai, yana da amfani kuma ba shi da amfani. Amfanin shi na farko, yanzu dama da aka bayar a shigo da kayayyakin nan ta seaport namu, wato jiragen ruwa, to kayan nan za su shigo kuma za a samu sauƙi, saboda farashin da aka ba su su saya a na dola nan farashin gwamnati ne, ba na bayan fage ba. So kayan za su zo daga sauƙi, mutane za su samu sauƙi. Kamar yanzu kaga shinkafar ƙasar waje da ake saya kusan 50,000.
In aka samu a canjin na a farashin gwamnati, kila ta dawo kusan 40,000 ko ƙasa da 40,000. Shinkafa 'yar gida yanzu tana kan 41,000 ne da ɗaya da uku. To kaga su ma dole ko su rage farashin kayansu ko kuma mutane ba za su siya ba. To in sun rage farashin kayansu nan, yawancinsu akan asara za su tafi. To kaga illan shi kenan. Na biyu kuma, musamman maganan shinkafa ɗin, sakamakon rufe bodan nan da aka yi da kuma wani taimako da wancan gwamnatin ta bayar wanda ake ce ma Anchor Borrowing. Mutane sun yi noman shinkafa ba kaɗan ba. Yanzu duk inda ka bi ƙasan nan, musamman arewacin Najeriya, kamar ka je Kano, Zaria, Sokoto, Katsina, Kaduna nan, za ka tara an buɗe kamfanoni na casan shinkafa. Eh, ko saboda haka an ɗauki ma'aikata, ana ta harkar arziki. To shigowa da wannan shinkafar da za a yi ta jiragen ruwa zai karya wayannan kamfanoni, kuma za su rufe.
Anya kan wannan doka ba za ta mai da hannun agogo baya ba, don an kafa ta ne da nufin bunƙasa noman abinci a cikin gida Najeriya, da nufin ma a ci har ma a saida wasu.
Wannan ba zai dakushe karsashen su manoma na cikin gida Najeriya ba kenan?
A tabbas zai shafe su. Ai kaman kai ne yanzu ka buɗe shago kana sai da gwangwanin madara akan ₦20, sai ni kuma a bani dama in shigo da shi, wanda in na shigo da shi zai zo min a har zuwa Katsina akan ₦8. Kaga kila in na sa riba ₦2 zan sa, sai ka rufe shagonka. To kusan haka abin yake ai. Tabbas zai shafi tattalin arzikin su manoma da yawa. Yanzu kaga kamar maganan kifi da yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka ce a shigo da shi. To kaga kifi, kamar yanzu mutanen Baga, mutanen Hadeja, in ka duba mu a nan Katsina da Kaduna da sauran wurare, zaka ga har jiran kifin nan muke da ake kawowa daga Baga, daga Hadeja, shi muke siye. Amma yanzu kaga da an fara shigo da shi ta Lagos, in da kana siyan katan ɗin akan 30,000 ne ko 40,000, to in an fara shigo da shi ta Lagos, saboda sun samu canjin kuɗin su akan farashin gwamnati, kila katan ɗin ya taso maka zuwa Katsina ko Kaduna akan 12,000 ko 20,000. To kaga mutanen Baga yaya za su yi? Mutanen Haɗeja da suke noman yaya za su yi? To kaga duk waɗannan zai gurgunta tattalin arzikin waɗannan mutanen kenan. Sannan kuma zai shafi tattalin arziki ƙasa gabaki ɗaya.
To madalla, Sani Shu'aibu Malumfashi kenan a tattaunawansa da Aminu Ibrahim, kwararre a fannin tattalin arziki. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan Washington DC kai tsaye. Yanzu kuma lokaci ne da Isa Lawal Ikara zai kawo mana rahoto na musamman akan takaddama kan sanadin mutuwar ɗalibin makarantar Al'azhar da ke garin Zaria, wadda ta ɓarke tsakanin makarantar da kuma iyayen ɗalibin. Ga rahoto.
Rahoton mutuwar ɗalibi Marwan Nuhu Samba, ɗan aji uku a makarantar Al-Azhar Academy da ke Zaria dai ya fara bayyana ne a ranar Asabar. Duk kuwa da cewa da dukan da kuma mutuwar ɗalibin duka sun faru a Juma'a ne. Bayan bayyanar mutuwar ɗalibin ne kuma takaddama ta ɓarke tsakanin iyayen ɗalibin da kuma mahukunta makarantar ta Al-Azhar da ke Zaria. Domin kuwa a da mahukunta ke cewa mahaifin yaron da kanshi ya aiko don a hukunta yaron, makusantan iyayen ɗalibin da ya riga mu gidan gaskiya sun ce ko ƙanshin gaskiya babu a cikin wannan batu. Shugaban ƙungiyar iyayen yara da malaman makarantar ta Al-Azhar Academy da ke Zaria, Malam Mujahideen Aminuddin, ya yi bayani akan abin da ya faru.
Yaron tun da aka kowa makaranta bai zuwa kusan wata 2, to kanin baban shi ya ɗauke shi ya kai shi makaranta domin a mai hukunci. To aka yi assembly ana mashi hukunci, aka ce a koma da shi ofis. To wala Allah ya saboda tsoro da fargaba sai ya gudu, aka ce a kamo shi. To dawon da shi aka yi, to ba mu sani ba ko yana da wani rashin lafiya wa wallahu alamu, aka ce nan dai kamar ya suma haka, aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Abin da ya faru kenan, daga baya aka ce ya rasu a asibiti. Wato shi al'amari na rayuwa yakan zo da kaddara da abin da Allah ya kaddara. Makarantar nan ta Al'azhar ta daɗe, to lalura bayan da bai iya zuwa, mun san akwai sakaci da irin yadda aka yi hukunci da wanda ba tsarin makaranta ba ne gaskiya.
Sai dai kuma aminin mahaifin ɗalibin da aka kashe, Honorable Lawal Balarabe, ya ce mahaifin yaron bai umarni da hukunta yaron ba. Yana mai cewa abin da ya faru dai ya bayyana cewa akwai wauta ƙarara.
Duk wani surutu da ke uban yaro shi kai yaro a mai hukunci, ƙarya ne. Uban yaro ba shi kai shi makaranta ba, ba mahaifin shi kai shi ba. Uban shi ne na abokan zumunci.
Amma ba wai mahaifin yaro ya kashe makaranta ba. Kuma da ya kashe makaranta, babu inda ya ce gashi ai mai hukunci, ƙarya ne. Wannan abin da suka yi, na yi imani da Allah, shi mai makarantar ba zai da ai wannan ba. Wani abu ne wanda suka yi don kashin kansu. So ne ita kuma hukumar makarantar ta ce ma ta dakatar da malaman. Na tabbata zai zama izina ga sauran makarantu, ba ma ita wannan makarantar ba. Har nan da kuma su kansu malaman ragowar sauran malaman makarantar wanda abin bai shafi su ba. Kuma a cikin curriculum na education, dan ni ma trained teacher ne, ba maganar duka yanzu a makaranta, a kan harkar koyarwa ba maganar duka.
Malam Ja'afar Balarabe shine babban abokin mahaifin ɗalibi Marwan Nuhu Samban.